Assalamu alaikum jama'a. Za mu ci gaba muku da labarin Mungo Park Mabuɗin Ƙwara, baturen da ya baro nahiyar Ingila ya shigo nahiyar Afirka don neman suna. Haƙa ta cimma ruwa. Mungo Park ya ci gaba da ba da labarinsa da kansa, ya ce, da na duba gaba na duba baya, na duba dama da hagu, na ga na tsira daga hannun Ali wanda ya niyyar ko ya kashe ni ko ya cire mini ido. Sai jikina ya ɗauki rawa don murna, sai na ji kamar na tashi daga ciwo ne. Na saki jikina na mai da numfashina, ga ni dai cikin filin hamada ne, amma na gwammace inda nake da hannun Larabawa. Ina cikin wannan murna sai wani sabon baƙin cikin ya zo mini, mutuwa dai har yanzu tana biye da ni. Na ƙi Ali ya kashe ni, amma ga yunwa za ta kashe ni. Ba na da komai, ba abinci, ba guzuri, ga ni kuwa a tsakiyar hamada. Kurum daga rairayi sai ƙaya, babu ko 'ya'yan itace balle kuma ruwan sha. Na dai dinga tafiya har rana tsaka sai na ji zufa ta keto mini, idona ya rufe don tsananin zafi da ƙishi da yunwa. Sai na sauka na hau bisa wata itaciya, na hanga wai ko na ga gida ko hayaƙi in san inda mutum yake, ban hango komai ba daga rairayi sai rairayi. Na sauko na hau na yi gaba, ina cikin tafiya sai na yi kicibis da garken awaki, da na duba sai na ga 'yan yara ne Larabawa suke kiwon. Na rarrashe su da ƙyar suka matso inda nake suka ce wai awakin nan na Ali ne, za su kai su Dina, don can an fi samun ruwa da wurin kiwo. Na roƙe su ruwa sai suka nuna mini salkarsu babu ko ɗigo ɗaya ciki, suka ce kuma tun safe suke tafe amma ba su ga inda ruwa yake ba. Da na ji haka sai na tsorata domin a lokacin nan kishi ya ci ƙarfina, bakina ko ɗigon ruwa babu. Duk ya bushe, yadda nake yi kuwa na tabbata inda dokina yana da baki, kukan da zai yi kenan. Can wajen faɗuwar rana abu ya kai gagara, na ga mutuwa a fili, tun dokina na iya cire ƙafa har dai na ji ya fara sassarfa yana alamar faɗuwa. Na sauka na kora shi kamar jaki, zuwa can na tashi zan cire wa dokin linzami in rage masa azaba, sai ƙishi ya ci ƙarfina, idona ya rufe, jiri ya ɗebe ni sai na faɗi sumamme. Daga nan ko me ya faru ko yaya aka yi ban sani ba, ni dai kurum sai na farfaɗo na ga hannuna riƙe da kalfarazun doki. Na ce, "Oh, haka Allah ya nufa, nan na rabu da ƙasanmu, ga ni wannan sararin hamada babu kowa babu komai, ba mutum ba dabba ba itace. Ba ko tsiron ciyawa, daga rairayi sai rairayi, ga ni kuwa ban kai ga buƙatata ba, don har yanzu ban ga kogin Ƙwara ba, saboda in gan shi kuwa na fito tun daga Ingila na ratsa waɗannan haɗarurruka iri-iri, wato duk wahalar da na sha tun fitowata daga gida ta zama a banza kenan, don ga ƙishi zai kashe ni." Ina cikin wannan kukan zuci sai na hango iska ta taso, ƙura ta yi sama, sai kuma walƙiya a arewa falfal. Nan da nan hankalina ya komo mini don zafin ƙishi har na buɗe baki wai zan tare ruwa in ya fara faɗowa. Sai na ji iskar tana ƙara matso ni, amma maimakon in ji faɗuwar ruwa sai kaifafan rairayi ke ta buguna a fuska. Kafin a jima dai duk wurin ya murtuƙe, ƙura ta rufe mu, ta cika mini ido da baki da hanci. Da ta wuce na yi ajiyar zuciya na kora doki na muka yi gaba. Bayan jimawa kaɗan sai na sake ganin walƙiya a sama, can sai na ji yayyafi, daga nan sai ruwa sha kamar da bakin ƙwarya. Na gode wa rahamar Ubangiji, sannan na shimfiɗa rigata bisa rairayi, na riƙa ɗauka in ta jiƙa. Na riƙa ɗauka in ta jiƙa in kai bakina ina murɗawa ina tsotse ruwan. Da haka har na kashe ƙishina, dokina kuma ya sha. Da na murmure sai na yi gaba. A kwana a tashi ina dai tafe, wani wuri a kore ni, wani wuri a bani abinci, wani wuri tilas in kwana a waje, sauro su ciza, ƙwari su ciza, ga kuraye ko kerkeci, ga zaki ina jin rorinsu har gari ya waye in sake dankar hanya. A wani gari na kwana a bukkar wani bafillace, ya yi mini karimci ainun. Da zan tashi ya ce shi ba abin da yake so gare ni sai gashin kaina, don sun ji wai gashin nasara magani ne. Na yanka na bashi, ya yi ta tsalle don murna. Ran nan sai na tasamma birnin Sego tare da waɗansu mutanen garin. Suka gaya mini zan ga Jobila, wato haka suke kiran kogin Ƙwara. Da na ji haka ne kamar in yi fiffike in tashi don dokin ganin wannan babban kogi da hantsi. Da hantsi kamar ƙarfe 8 kashegari sai muka hango sorayen Sego. Da muka zo bakin garin sai abokan tafiyata suka dube ni suka ce, "Gai a fili," wato dubi ruwan Ƙwara. In duba gabana sai na hango ruwa fari fat yana gudu a hankali. Na ga wannan abin da na zo nema na kogin nan na Ƙwara wanda duniya ke ta nema shekara da shekaru, ruwansa sai walƙiya walwal yake yi a cikin rana. Faɗinsa sai ka ce kogin Thames a Westminster.
Yana gudu yana nufan gabas. Na yi sauri na tafi gabansa, na durƙusa na kafa baki na sha ruwan. Sa'an nan na ɗaga kaina sama na gode wa Sarki mai kowa da komai da ya ba ni ikon idda nufina na kai ga buƙatata. Wahalata ba ta zama ta banza ba. Na ɗebe kowace irin shakka na zo. Na ɗebe kowace irin shakka yanzu na tabbata ƙwara ta fito yamma ne ta nufi gabas. Amma ganin ƙwara tana fitowa yamma ne tana nufar gabas bai bani mamaki ba. Ko da yake wannan yana cikin abubuwan da na zo in tabbatar. Kafin in fito daga Ingila, lalle ban san sahihin inda ya nufa ba, kuma ba wanda ya sani. Amma tun zuwa na Afirka na yi ta tambayar mutane, kowa kuwa sai ya ce mini ƙwara tana nufar inda rana ke fitowa ne. Bayan na ƙara kallon ƙwara, sai na tasamma shiga birnin Sego. Garin an raba shi huɗu ne gungu-gungu. Gungu biyu suna gaɓar arewa, biyu suna ta kudu. Kowane gungu an kewaye shi da ganuwa mai tsawo. Gidajen garin duk soraye ne, har akwai benaye an shafe da farar ƙasa. Ko'ina akwai masallatai masu kyau, ga gidaje a tsere tsantsai, titi titi. Birnin Sego yana da ban sha'awa, ga mutane cikinsa maƙil, ga gine-ginen masu kyau, ga gonaki a kewayensa manya, ga jirage sai kaiwa da komowa bisa kogi. Kai babu dai wanda zai zaci a sami wuri irin haka a tsakiyar wannan rufaffiyar ƙasa ta Afirka. Amma sarkin yana zaune a ɗaya daga cikin gungun na kudun ne, mu kuwa muna daga na arewa. Da na nemi shiga jirgi don in ƙetare in tafi wurin sarki, sai wani yaronsa ya gaya mini wai sarki baya buƙatar ganina, kuma bai yarda in kwana a garin ba, amma zai tambaye ni dalilin shiga ƙasa ta gobe. Sai aka nuna mini wani ɗan ƙauye arewa da gari, aka ce in tafi can in sauka. Da na tafi na zaga gidajen garin duk, amma babu wanda ya yarda ya bani wurin sauka. Suka zaci ni dodo ne ba mutum ba. Duk inda na nufa sai ciri. Na roƙi ma abin da zan ci suka hana ni, har rana ta faɗi ban sami wurin kwana ba. Ban kuwa sa hatsi a bakina ba tun safe. Mungo Park ya cigaba da labari yana cewa, yunwa ta ci ƙarfina, sai na faɗi a gindin wata itaciya. Da na ji bacci yana alamar ɗaukana, sai na yi niyyar hawa itaciyar don ko akwai kuraye a wurin. Ina cikin wannan shawara sai na hango wata mace ta fito gona. Da ta iso wurina ta tsaya ta dube ni, ta ga dai alamar na gaji kuma ina cikin wahala. Sai ya tambaye ni abin da ya same ni, na kwashe labari na duk na gaya, duk na faɗa mata. Tausayi ya kama ta, ta danƙi sirɗiya da linzami, ta ce in bi ta, ta kai ni har cikin ɗakinta, ta kunna fitila, ta shimfiɗa min tabarma, ta ce in kwanta. Zuwa can ta zo min da gasasshen kifi, na ci na ƙoshi, na sha ruwa. Bayan na kintsa ta ce in kwanta in huta. Da ita da sauran iyalan ɗakinta kuwa suna can gefe guda na ɗakin, sun sa fitila a tsakiyarsu, suka shiga taɗi, suka dinga kaɗi suna waƙa har wajen tsakar dare. Ashe waƙar ma tawa ce. Ɗaya daga cikinsu take sa waƙar, sauran suna amsawa. Ga abin da suke rerawa: Wannan nasara abin tausayi ne, ya zo ƙasarmu da gajiya da yunwa. Shi ba uwa mai ba shi nono, kuma ba shi mata mai niƙa masa dawa. Sauran matan kuma sai su amsa baki ɗaya su ce, lalle mu ji tausayin nasaran da ba shi da uwa. A wurinka mai karanta wannan littafi, wannan waƙa ba wata abu ce muhimmiya ba, amma a wurina da na rabu da ƙasarmu, na rabu da 'yan uwa da masoya, na zo cikin tsakiyar Afirka ba ni da kowa, ba ni da komai wanda zan ruɗi mutane da shi. Ba na kuwa da ƙarfin tsare kaina. Wannan taimako na tsohuwan nan ba kaɗan ba ne, ya wuce alheri, ya wuce karamci, ya wuce agaji, kai ya fi komai a duniyan nan. Da gari ya waye sai ga yaron sarkin Sego da wata ƙatuwar jaka ya zo ya miƙa mini. Da na duba sai na ga farin kuɗi wato wuri har 5,000. Ya ce sarki ne ya aiko shi ya kawo mini, sallama ta da shi kenan, don in riƙa sayan abinci a hanya, amma in tashi daga ƙasa tasa. Ya sallame ni. Yaron sarkin ya ce wai an gaya wa sarki duk irin halin da nake ciki, saboda haka ya taimake ni, don ba daidai ba ne sarki ya ƙi taimakon wanda ke cikin wahala. Jakadan ya ce amma sarki ya ce ya raka ni har ya fishe ni daji, kada ya bar ni sai ya kai ni Sansandin. Dai mamakin wannan abu da sarki ya mini, gashi ya ƙi ganina amma gashi kuma ya yi mini alheri. Na tabbata kowa ya dube ni ya ga yadda nake ba zai yarda ganin ƙwara kurum ya sa na kutso kai cikin wannan haɗari ba. Don ko shi ɗan rakiyata da muna taɗin a hanya sai dariya yake yi yana cewa akwai dai abin da ya kawo ni, ba na so ne a sani.
Amma in don kogi ne a ƙasarmu babu kogi, ko kuwa duk kogi ba kamar su ɗaya ba ne. Amma duk da wannan shakka da ke zuciyar wannan sarki da ƙulle-ƙullen da Larabawa suka yi don ya cuce ni, irin alherin da ya mini kenan. Na yi godiya, na shirya, muka yi sallama da tsohuwar nan ta kirki. Na tashi da na rasa abin da zan bata, sai na ɓalle maɓallan riga ta biyu na bata, ta yi murna ƙwarai, muka yi ban kwana. Ba na manta ta har abada, tsohuwar arziki. Da na tashi daga Sego, babban garin da na fara isa shine Kabba. A can na fara ganin man kaɗanya da yadda ake yin sa. Daga Kabba sai Sansandin. Shi Sansandin gari ne babba da mutane kamar 10,000 a ciki, amma na ji wai gari ne wanda baya rabuwa da Larabawa, don kuwa masafirta ce babba. Saboda haka sai na ce da ɗan rakiya ta ya bi da ni ta saƙo yadda za mu isa masauki ba tare da mun ratsa gari ba, balle Larabawa su ganni. Na tabbata in sun ganni za su kashe ni ko kuma su kama ni, ko da ƙasar ba tasu ba ce, baƙar fata ne sarkinta. Muka yi ta zaga bayan gari har dai muka iso ƙofar fada. Da isanmu gari ya faso, mutane ba iyaka suka rufe ni. Ashe ko da yake mutanen garin sun ɗauke ni kamar Balarabe ne, amma su Larabawa da suka ganni sun gane ni Nasara ne. Shi ya sa wannan taron Larabawa da ke garin fa duk suka keto. Kura ta ga nama, sun sami abin da suke so. Suka kore mutane nesa, su kuwa suka zo wurina suka shiga nuna mugun halin nasu, suka ce wani addini nake bi. Na ce musu ni ba musulmi ba ne. Sai suka aika aka kira waɗansu Yahudawa da ke garin, suka ce su yi magana da ni, ƙila na ji harshensu. Su Yahudawan nan ko da yake sun musulunta suna sallah, suna azumi da zakka, kuma Alƙur'ani shi ne littafinsu, amma duk da haka a wulaƙance kowa ke dubansu. Baƙar fata da Larabawa don tsananin wulaƙanci har sun ce mini ko da yake ni Kirista ne, amma daraja ta fi ta Bayahude a wurin musulmi. Da na ce ba zan yi kalmar shahada ba, sai wani sharifi ya taso ya rantse ya ce in ban tafi masallaci an yi mini wankan musulunci ba za su ɗauke ni a ka su kai. Ko da halin ƙaƙa, kai babu dai irin abin da ba su yi ba, babu kuwa irin zaƙin ƙazantar da ba su jeho mini ba. Ana cikin wannan harmutsi sai sarkin Sansandin ana kiransa Kunti Mammadi ya fito ya ce musu su rabu da ni, don kuwa ni baƙon sarkin Bambara ne. Tun daga Sego ya sa yaronsa ya rako ni, saboda haka ba sa da ikon taɓa baƙon sarki, su bar ni in kwana, gobe wucewa zan yi. Da suka ji haka suka ƙyale ni, amma suka ce lallai sai in hau wani mataki don duk mutanen garin su gan ni. A kan matakin nan aka tilasta na zauna har zuwa faɗuwar rana, mutane kuwa sai turereniya suke yi don su gan ni, sai ka ce wanda za a kashe. Zuwa can Kunti Mammadi ya ga abin ya kai iyaka, sai ya kori mutane ya ce in tashi in bi shi. Ya shiga da ni wata taska a gidansa, ya rufe ƙofofin, ya nuna mini wani soro na shiga. Duk da haka dai ban tsere wa Larabawan nan ba, sai da suka haura katangar gidan sarkin suka bi ni har ɗaki, suka ce wai sun zo ne su ga yadda nake irin tamu sallar da yadda nake cin ƙwai. Na ce maganar ƙwai su kawo, za su ga yadda nake ci. Suka gaya wa Kunti Mammadi, jim kaɗai sai ga ƙwan kaza guda bakwai amma ɗanyu. Na ce ban saba da cin ɗanyen ƙwai ba sai an dafa. Sai na ga duka sun kalli juna, ashe wai sun ji Turawa ba sa cin dafaffen ƙwai sai ɗanye suke sha. Na ce da Mammadi wannan ƙarya ne, in dai yana so da cin abinci komai ya kawo mini sai in ci, amma ban da ɗanyen ƙwai. Ya sa aka yanke rago aka yi mini abinci mai kyau. Kashe gari da sassafe na bar garin na isa wani garin Fulani wai shi Inyamai. Amma sarkin garin ya sa aka tare ni daga ƙofa, ya ce kada in kuskura in shiga masa gari. Ya haɗa ni da ɗansa ya raka ni, don daga gaba hanyar ba ta da kyau, akwai namun daji masu ɓarna. Muna tafe sai muka yi kicibis da zaki. Sai na ji ɗan sarkin nan ya yi wata magana da harshensa, ya juyo dokinsa yana nuna mini da hannu yana wai ni ma in juya mu gudu. To ni dokina ya gaji, sai na yi ƙwaƙƙwafa muka wuce. Ba mu koma ba. Ni da ban ga zakin da idona ba sai na zaci ɗan sarkin nan ya firgita ne gurin, ban ga wani zaki ba. Can an jima sai na ji ya sake cewa subhanallahi, in duba haka sai ga ƙaton zaki ja kusa da mu, ya sunkuyar da kansa yin tsakanin ƙafafunsa kamar zai yi tsalle ya diran mana. Gabana ya faɗi, na yi shawarar in sauka in kwanta ƙarƙashin cikin dokina, ko da zakin zai yo tsalle ya zama ya faɗa a kan dokin ne ba a kaina ba. Sai dai na cije na bi ɗan sarkin muka wuce, amma don tsananin tsoro tun da na kafa wa zaki wa sarkin dawan nan ido ban iya cirewa ba sai da muka ɓace. Ga mu nan ga mu nan sai wani gari wai shi Modibbo a bakin Ƙwara. Wannan gari na da ban sha'awa ƙwarai, ga kifaye iri-iri, amma kuma tun da nake ban taɓa jin gari mai yawan sauro kamar sa ba.
Duk tsawon dare na kasa runtsawa saboda sauro, kai kwanciya ma wannan ta gagara. Sai na tashi tsaye in kai gauro in kai mari a cikin ɗaki, ina ta kora da malfata ina bugun jikina bib-bib. Da gari ya waye jikina duk ya yi burbur da cizon su, domin ba ni da abin rufa, tufafina duka sun zama tsumma. Cizon sauron nan ya sa na tashi zazzaɓi mai zafi. Sarkin garin ya ce bai yarda in sake kwana masa a gari ba kada in mutu. Muka wuce tilas, doki na ya kasa, ga shi ba shi da lafiya, ga yunwa. Mun kai wani rafi sai ya faɗi. Da ni da mai rakiya na muka yi iyakar ƙoƙarin mai tashi muka kasa. Na zauna waje ɗaya ina duban wannan abokin shan wahala nawa. Da na sake ƙoƙarin tashe shi na ga dai babu dama, sai na cire linzamin na kwance sirdin na ɗauka, na zuba masa ciyawa a gabansa na bar shi a wurin. Ganin wannan hali da yake ciki ya sa tausayi ya kama ni, tsoro kuma ya kama ni don na kyautata zaton ba za a daɗe ba irin abin da ya same shi ni ma zai same ni. Yunwa da ciwo da gajiya za su sa in kasa in faɗi in halaka kamar yadda suka halaka dokin nan. Da wannan ɓacin zuciya na bar dokin tilas na bi ɗan rakiya na, shi yana bisa ni ina ƙasa ɗauke da sirdi da linzami. Muka yi gaba sai kiya muka sami sarkin ƙofar gidansa, wani tsoho ne mara fara'a, mara imani, mara son mutane. Da na faɗa masa irin halin da nake ciki sai ya ce shi daɗin baki baya kwashe shi. In bar masa garinsa, rana ta faɗi, ga yunwa, ga gajiya, ga ciwo, kuma bugu da ƙari ga rashin wurin kwana. Ana cikin haka sai ga wani mai jirgi ya nufo garin zai wuce a kan kogin Ƙwara. Sai sarkin ya ɗaga masa hannu, da ya zo ya ce ya ɗauke ni ya kai ni garinsu. Na yi sallama a ɗan rakiya na, na ce ya duba mini doki na, in ya wartsake ya ba sarkin Modibbo ya ajiye mini. Na shiga jirgi sai wani babban gari wai shi Silla. Sarkin Silla shi kuma ya hana ni wurin kwana, ga shi kuwa ana ruwa. Da ƙyar ya yarda na shiga wani daɓi wanda don shi in an shuka dawa a ciki sai ta tsira. Cikin daren sanyi ya kama ni, kafin gari ya waye sai zazzaɓi na ya dawo. Can dare ina kwance ga sanyi ga jante ga gajiya ga yunwa. Duka sun rufe ni, ga ni kusan tsirara kuma babu abin sayen abinci ko sutura. Sai na ji wani abu ya tuƙo mini a zuciya, raina ya ɓaci. Tun ran da na baro gida sai yau ne kaɗai na ji lallai na karaya a zuciya. Yau kaɗai na ji bana iya ci gaba cikin tafiyar nan tawa. Akwai abubuwa da yawa wadda za su hana in wuce Silla. Na farkonsu dai damina ta fara zurfi, tafiya ba ta yiwuwa sai a jirgin ruwa. Tsabar farin kuɗin da sarkin Sego ya bani kuwa ba su isa in yi hayar jirgi ba. Na biyu, wauta ce in ce zan ci gaba tun da ya zama bana da lafiyar jiki isasshiya yadda zan iya ɗaura wahalar da ke gabana. Inda domin rashin kuɗi ne ko guzuri kurum, ba zan ko yi shawarar komawa baya ba. Ban da rashin lafiya kuma kullum haɗarin gamuwa da Larabawa sai ƙaruwa yake yi. Ganin yadda suka tasamma halaka ni a Sego da Sansandin, sai yadda rai zan yi a banza, ban kai ga buƙatata ba. Saboda haka na ce gwamma in koma gida da ɗan abin da na gano don kada in mutu ya ɓace. Amma kuma sai na zaɓa sai na zama gaba zaki baya sayaki. Ba na iya ci gaba kuma ba na iya komawa baya. Tsakanina da Gambiya ya kusa mil 1000, ga shi ba ni da lafiya, ba na da doki, ba na da kuɗin saye, ga damina ruwa koyaushe. To amma kuma in ban koma ba wurin wa zan zauna? Ƙila duk wanda ya duba dalilin nan nawa da kyau da irin halin da nake ciki ba zai zarge ni ba saboda na komo da baya. Ban ci gaba har in gano ƙurewar Ƙwara ba. Na tabbata na yi iyakar ƙoƙarina bisa bin tsawon kogin har in gano bakinsa. Kasawa na yi ba na ƙi ba ne. Da a ce na tabbata na kusa da ƙarshen Ƙwara ko inda zan sami taimako a gaba da na wuce. To rashin wucewar nan fa tilas ce ta sa, ba gudun wuya ba ne, ba kuwa tsoron kamu ba ne. Saboda haka ban kula da zargin da mutane za su yi ba tun da dai ni na tabbata tilas ta sa ni komowa, ba son raina ba ne, ba ƙiuya ba. Waɗanda suka aiko ni kuma sun tabbata haka nan, sun san na yi ƙoƙari, za kuma su yaba ɗan abin da na gano wa duniya game da kogin Ƙwara ta ƙasar Afirka. Saboda haka na ji daɗi na kuma gode wa Allah da na ɗaura niyyar komawa baya daga Silla, sai na ga ya
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.